Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu damar sake haɗuwa a wannan wuri mai albarka, masallacin Kokadi a nan garin Nisa. A yammacin yau Laraba, 10 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan 8, miladiyar Annabi Isa alaihi salam tana da shekara 2024. Yau insha Allahu za mu fara karatu cikin sabon littafi da za mu fara karatu cikinsa daga yau izinillah, mai suna Tahzibu Madarijis Salikina. Wannan littafi asalinsa littafin Ibn al-Qayyim ne, littafinsa mai suna Madarijus Salikina baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Littafin al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, littafi ne da shi wannan malami ya ɗauke shi, ya tankaɗe shi, ya rereye shi, ya yi masa tankaɗe da reraya. Wato malami mai suna Abdulmun'im Salih Al-Ali Al-Izzi shi ne ya ɗauki wannan babban littafi na Ibn Qayyim Madarijus Salikin ya yi masa tankaɗe da rairaya, shi yasa kira shi da sunan Tahzibu Madarijus Salikina. Wannan littafi na Ibn al-Qayyim littafi ne mai girma, mai matuƙar muhimmanci, saboda mawdu'insa. Littafi ne wanda ya ƙunshi bayanin ginshiƙai da ƙa'idojin tsarkake zuciya, wato babin tazkiyatun nafs, tsarkake zuciya da gyaran zuciya. Wannan littafin lallai ya ƙunshi ƙa'idoji da ginshiƙai na wannan babi, kasancewar wannan babi ne mai girman gaske ga Allah Maɗaukakin Sarki a hanyar su ta tafiya zuwa ga Allah, har zukatan su isa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan littafi asalin sunansa kamar yadda ya shahara shine Madarijus Salikin, amma asali malamai sun masu bincike sun tabbatar da cewa littafinsa daban. Littafinsa mai suna Alkalamu fi Mas'alati Sama'. A kuma akwai almajirinsa Ibn Rajab Al-Hanbali da ya masa tarjama, da ya zo ambaton littattafan Ibn Al-Qayyim, to sai ya ambaci wannan littafi da wannan suna na Marahilus Sa'irina. To amma lokacin da aka zo za a buga littafin, bugu irin na zamani, wanda Sayyid Rashid Muhammad Rida shi ya fara buga littafin ya yaɗa shi a duniya, wato irin bugu na zamani. Shi ne farkon wanda ya fara rubuta wannan littafin Madarijus Salikina, saboda yadda ya ga an rubuta sunan a ɗaya daga cikin kwafi na littafin da ya samu, ma'ana daga cikin nusakh masu rubuta, masu kwafan littafi, su ne suka yi masa wannan suna. Ma'ana dai asali sunan ba daga shi mai littafin ba ne, amma dai malamai sun tabbatar tabbas littafin na Ibn al-Qayyim ne, inda har ma ya ambace shi cikin wannan littafi nasa da muka ambata, duk da kawai akwai ɗan bambanci wajen suna ɗin. Sa'annan kuma littafin yana da matuƙar muhimmanci Kasancewar maudu'in littafi ɗin kamar yadda ya gabata, littafi ne da yake magana kan tazkiyatun nafs. Ba kuma littafin sharhi ne ga wani littafi mai suna Manazilus Sa'irina. Manazilus Sa'irina littafi ne na wani babban malami sufi, wato ɗan ɗariƙa, mai suna Abu Ismail Al-Harawi. Shi babban malami ne wanda yake asali yana kan aƙidar Ahlus sunna wal jama'a ne. A babin aƙida shi Ahlus sunna ne. A babin sunayen Allah da siffofinsa da sauran matsalolin aƙida yana kan aƙidar Ahlus sunna ne. Sai dai kuma yana bin tafarkin sufanci a babin suluki, wato a babin gyaran zuciya da ayyuka na ibada don bawa ya isa zuwa ga Ubangijinsa, to shi yana bin tafarkin sufaye ne. To shi ne ya rubuta wannan littafi mai suna Manazilus Sa'irina. Littafi ne wanda ya ambaci wato manzila har guda 100, wato masaukai ko matakai da bawa zai bi har ya isa zuwa ga Ubangijinsa. Mataki, mataki, mataki har su guda 100 har bawa ya isa zuwa ga ƙololuwan addini, ya isa zuwa ga Ubangijinsa. Wannan malami Abu Ismail Abdallah bin Muhammad Al-Ansari Al-Harawi ya rasu a shekara ta 481. Malami ne wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da shi Ibn Al-Qayyim din suna girmama shi. Saboda me? Saboda aƙidarsa ta sunna ce. Yana nan akan aƙidar sunna, duk da cewa a babin suluki yana bin hanyar sufaye. Da mu a irin wannan zamani za ka ga zai yi wahala kaga sufi kuma a babin aƙida Ahlus sunna. A'a, mu yadda muke gani ko abin da muke gani yanzu, za mu ga duka sufaye a babin aƙida ‘yan bidi'a ne, ma'ana ba aƙidar Ahlus sunna suke bi ba. Bayan sufancin dama za su ce maka a babin suluki su sufaye ne, a babin aƙida su asha'ira ne, suna bin hanyar Abul Hasan al-Ash'ari. A babin fikihu suna bin malikiya, musamman wato sufayenmu haka da suke wannan yanki, sufaye da suke Afirka da wasu yankuna waɗanda suke bin aƙidar Abul Hasan al-Ash'ari, to za ka samu sufaye ne a suluki, sa'annan kuma in ka koma aƙida su suna bin ash'ariyanci, a fikihu kuma suna bin malikiya. Sai kuma sufayen Asia, sufayen yankin Asia, su kuma za ka samu a aƙida suna bin maturidiyya ne, suna bin wato aƙidar Abu Mansur al-Maturidi. A fikihu kuma za ka samu suna bin mazhabar Hanafiyya. To ma'ana dai zai yi wahala ka samu wato sufi a wannan zamani yana bin aƙidar Ahlus sunna wal jama'a, tafarkin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka bi su da kyautatawa, aƙidar Ahlus sunna. Amma su a wancan lokacin ganin irin su shi wannan babban malami Abu Ismail Al-Harawi, aƙidarsa ta Ahlus sunna ce, amma sai dai ya bi tafarkin sufanci a babin suluki. Yana da littattafai da ya rubuta. Akwai littafinsa Al-Faruq, littafi ne wanda ya tattara hadisai da asar na sahabbai da tabi'ai a babin siffofin Allah. Don haka yana daga cikin Manya-manyan malamai ahlul isbat, masu tabbatar da sunayen Allah da siffofinsa. Yana da littafi ma da ya rubuta, Zammul Kalami wa Ahlihi. Shi wannan littafi sananne ne, amma buga shi, Zammul Kalami wa Ahlihi lil Harawi. Wannan littafinsa ne wanda ya zargi, wanda ya rubuta yana zargin hanyar ilmul kalam, masu bin tafarkin mutakallimun, malaman ilmul kalam wajen tabbatar da aqida, mana hanyar mu'tazilawa da asha'ira da sauransu, kafin su jahmiya. To dai a taƙaice shi wannan malami malami ne wanda yake bisa aqidarsa ta Ahlus sunna ce. Wannan yasa suke yabansa, har ma suke bayyana suna son sa, irin Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim. Wani wajen Ibn al-Qayyim yake cewa Sheikhul Islam, ma'ana yana nufin shi Abu Ismail al-Harawi, Sheikhul Islam habibuna walakin al-haqq ahabbu ilaina minhu. Wato a cikin wannan littafi na Madarijus Salikina da yake yin sharhin littafin nasa, to daman sharhi yayi masa, amma sharhi na naƙadi, dukkan abin da ya faɗa wanda bai dace ba, wanda ya saba ma tafarkin sunna, to zai yi ƙoƙarin yi masa raddi bil mulatafa, ma'ana raddi mai sauƙi, ta fi soyuwa gare mu a kansa. Mana duk da muna son sa, amma hakan ba zai hana mu bayyana kuskuren maganarsa ba, mu tabbatar da abin da shine gaskiya. Saboda haka wannan malami yana da matsayi a wajensu. Haka in ka koma cikin tafai Ibn Taymiyyah, shi ma za ka ga yadda yake yabonsa, yake masa jinjina saboda tsayuwarsa akan tafarkin sunna, tsayuwarsa akan tafarkin sunna a babin aqida, duk da cewa kuma a babin suluki ya bi hanyar sufaye. Saboda haka wannan littafi na Ibn al-Qayyim littafi ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci a babin tazkiya, tsarkake zuciya. Shi yasa kasancewar Ibn al-Qayyim yana so ya gyara ma sufaye, shine sai ya nufi littafin da ya shahara wanda sufaye suna karantawa, to sai ya ɗauke shi sai ya masa sharhi, sai ya masa sharhi, kuma sharhi mai kyau wanda kusan babu littafin da aka yi sharhin wannan littafi na wancan sufi kamar irin sharhin da wato shi al-Imam Ibn al-Qayyim ya yi masa. Ya yi masa sharhi mai matuƙar kyau, duk da cewa littafi ne wanda an yi masa sharhi da yawa, amma babu kamar yadda shi Ibn al-Qayyim babu kamar yadda Ibn al-Qayyim ya yi masa. Saboda haka ya nufi wannan littafi ya yi masa sharhi. Amma in ka zo kana karanta littafin a farko-farko ba za ka ɗauka sharhi ya yi ma wancan littafi na Alharawi ba, saboda a farkon littafin a muƙaddima bai bayyana haka ba. Asali ma a muƙaddima kawai bayani yake akan matsayin Alƙur'ani da kira zuwa ga dawowa zuwa ga Alƙur'ani da riƙo da Alƙur'ani da tadabburin ayoyinsa da ɗiban ilimin da suke cikin Alƙur'ani da jan hankali da dawowa cewa a dawo kan hanyar Alƙur'ani, saɓanin hanyar waɗanda suka yi ta tawilin Alƙur'ani suka ajiye shi a gefe, musamman hanyar ‘yan bidi'a. Sa'annan kuma a farko sai ya fara da tafsiri ma suratul Fatiha, saboda Fatiha ita ce babbar sura a cikin Alƙur'ani, kuma ita ce a farkon Alƙur'ani, ita ce Fatihatul Kitab. To sai ya fara da ita, ya yi mata sharhi ko ya yi mata tafsiri, tafsirin da babu irinsa. Har yau ba a ga irin tafsirin da Ibn al-Qayyim yayi mafatiha ba, har yau ba a ga wani tafsiri daban irinsa ba, saboda yadda ya bi wato suran daki-daki, ya ɗauki maƙasid, wato manyan saƙonni da ke cikin suran, ya yi bayanin su filla-filla, tabbatar da rububiyyan Allah, tabbatar da uluhiyya, ko kace tabbatar da tauhidi gaba ɗaya, da tabbatar da nubuwa, annabta, da tabbatar da alma'ad, wato tashin kiyama, da manya-manyan matsaloli masu yawa a cikin wannan sura. Ya yi mata sharhi mai kyau. To daga nan a ƙarshe shine sai yi bayanin cewa zai yi magana akan, ko sai yi isharan cewa game da hanyar da ake bi a isa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, kan manazil, manazilus sa'irina. Wasu suna kiransu da sunan al-maqamat, wasu suna kiransu da sunan manazil da sauransu. Shine sai ya ce to shi ma zai yi rubutu akan haka, zai yi rubutu akan hanyoyi ko masaukai ko matakai da ake bi a isa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya fara, daman ya ce zai jera su ne ta yadda zai fara ne da abin da zai zamo al-ma'qul zuwa ga mahsus, ma'ana abubuwan da suke kamar na hankali ne har a iso zuwa ga abubuwan da suke na zahiri. Shine a farko ya fara da manzilatul yaqaba, shi wanda kuma shi al-Harawi ba da shi ya fara a cikin littafin nasa, ya fara da manzilatul yaqaba. Yaqaba shine farkawa, wato kamar mutum ne yana cikin gafala, ya gafala da duniya, ko ya gafala, ya shagaltu da duniya, ya manta da Allah, yana ta fantamawansa, yana ta sabo, ayyukan sabo da shagala da sauransu. To shikenan sai ya samu al-yaqaba, sai ya farka, hankalinsa ya dawo jikinsa. To Ibn al-Qayyim sai ya bayani akan wannan manzila. Farko tukun mutum ya fara farkawa, zuciyarsa ta farka daga gafalar da take ciki da mantuwa da take ciki. Daga nan kuma sai manzila ta basira, sai manzila ta tafakkur, tunani, sai manzila ta basira, sai manzila ta muhasaba, sai manzila ta at-tauba, tuba. Haka Ibn al-Qayyim ya bi su, ya rinka jera su yana bayani akan su. Ma'ana daga kaza, farko mutum ya farka, sa'annan sai ya tunani, sai ya isa zuwa ga basira, ya samu basira, idonsa su buɗe, tunaninsa ya buɗe, sa'annan kuma ya isa zuwa ga manzila ta ya yi hisabi ma kansa, ya tuba ya koma ga Allah, ya zuwa ga niyya da sauransu. To matakai haka ya bi su. To Ibn al-Qayyim tartibin da ya so, jerin da ya so ya bi, to da ya kai zuwa manzila guda 10, to waɗannan manzila guda 10 yadda ya jero su sun bambanta da yadda suke a wajen shi Abu Ismail al-Harawi a cikin littafinsa Manazil Sa'iri, sun bambanta domin yadda ya kawo su, ya kawo su daban-daban, ta yadda za ka samu shi al-Harawi zai iya ambatan manzila misali a lamba ta 50 da wani abu, shi kuma Ibn al-Qayyim sai ka ga ya kawo shi a farko-farko. To haka yayi ta yi, yayi ta ya jera su, amma sai dai bai ɗore akan haka ba. Lokacin da ya je ya yi manzila guda, manazil guda 10, to daga nan kuma shikenan sai ya koma sai ya bi tartibin shi Abu Ismail al-Harawi, sai ya bi tartibinsa, sai ya rinka ɗauko maganganunsa ɗaya bayan ɗaya na sharhinsu, Yana bayanin su, yana sharhi na naƙadi. Shi yasa farko idan ka karanta littafin farko-farko ba za ka fahimci cewa sharhi ne na wani littafi ba. Sai ka je can gaba za ka ga ashe Ibn al-Qayyim sharhi yayi ma wannan littafin Manazilus Sa'irina na Abu Ismail al-Harawi. Taƙaice littafi ne wanda yake mai matuƙar ƙima da malamai da yawa sun zo sun tankaɗe shi, sun yi masa tankaɗe da riraya, saboda akwai abubuwa da yawa mustalahat, akwai yare irin na sufaye a cikin littafin. To dama asalin littafin na sufi ne, sufi ɗan ɗariƙa. To akwai irin waɗannan mustalahat ɗin da yawa da maganganunsu, don shi Ibn al-Qayyim idan ya zo manzila, idan shi Alharawi ya ce manzila ta kaza, mataki na kaza, in ya faɗe shi to zai yi ta'arifin, zai yi bayaninsa. To Ibn al-Qayyim kuma sai ya koma cikin littattafan sufaye magabata irin su Junaidu da makamantansu, sai je ɗauko ma'anar wannan manzila ɗin daga gare su, sai zo ya ambata. Musamman ya ɗauko daga littafin Al-Qushairi, Ar-Risalatul Qushairiyya, maganganun a'imma na sufaye magabata da yawa wato a cikin wannan littafi. To haka idan yayi, to daga baya kuma haka kuma zai ya faɗi abubuwa da yawa na sufanci shi wannan Abu Ismail. To wannan yasa littafin yana buƙatan wato a yi masa tankaɗe da riraya. Kuma akwai mabahis, wato akwai matsaloli da yawa waɗanda Ibn al-Qayyim ɗin ya tsawaita wajen yin bayani a kansu. Akwai matsaloli da yawa waɗanda wani ma idan mutum yana karantawa zai ga wato kamar ya fita ma daga maƙasudin littafi. Wannan yasa malamai da yawa suka ga cewa lallai littafi ne mai matuƙar muhimmanci, amma za a fi amfana da shi idan aka ɗauke shi aka yi masa tankaɗe da riraya. To shine shi wannan aiki da wannan malami ya yi, ya ɗauko shi ya tankaɗe shi, ya rere shi, ya rere dukkanin wato kalmomi da al'alfaz da mustalahat na sufaye waɗanda ba su da asali a cikin sunna, duk ya ajiye su a gefe, ma'ana bai shigar da su cikin littafi ɗin ba. Saboda haka har ma suke wasiya da cewa lallai irin waɗannan littattafai suna da matuƙar muhimmanci, sun dace a rinƙa karantar da su a majalis na ilimi, sun dace a rinƙa karantar da su a makarantu, a matsayin littafi wanda yake koyar da wato tahzibun nafs, tsarkake zuciya, ko tazkiyatun nafs, ko koyar da kyawawan halaye, gyaran halaye da ke gyaran wato halaye da ɗabi'u. A taƙaice akwai maganganu da yawa game da shi wannan littafi, amma za mu taƙaita haka sai mu karanta, mu fara karatu cikinsa, mu fara da muƙaddimar da shi wato al'imam Ibn al-Qayyim ya fara littafin nasa da shi, wanda kuma shi ɗin ma dai duka yana daga cikin abin da aka rere shi mai wannan littafi ya rere. Mai littafin ya ce Muqaddimatu Ibn al-Qayyim, ana ganin muqaddimar da Ibn al-Qayyim yi ma littafin nasa mai suna Madarijus Salikin. Ya fara ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, wa bihi nasta'in, wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim, illa billahi al-ali al-azim. Ya fara da bismillah, sunan Allah mai rahama mai jin kai, wa bihi nasta'in, kuma da shi muke neman taimako, wala haula wala quwwata illa billah, kuma babu wani ƙarfi ko dabara sai a wajen Allah, sai da Allah madaukakin sarki, al-ali al-azim, maɗaukaki mai girma. Haka ya ambace shi sai ya kawo shi Cikin baka da Allah ya samu ne a wasu daga cikin nusa, amma asalin littafin ya fara ne da Bismillahir rahmanir rahim, rabbi yassir, mana Ubangiji ka sauƙaƙa, mana yana roƙon Allah ya sauƙaƙa masa wannan aiki na rubuta wannan littafi. Ibn al-Qayyim ya fara ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo sun tabbata ga Allah wanda ya cancanci bauta, rabbil alamin, ubangijin talikai, wal aqibatu lil muttaqin, kuma al aqiba kyakkyawan ƙarshe tana nan ne ga masu jin tsoron Allah. Wala udwana illa ala zalimin, kuma babu udwan ƙetare iyaka sai ga azzalumai. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, kuma ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, shi kadai ba shi da abokin tarayya. Rabbul alamin, ubangijin talikai, wa ilahul mursalin, mab'uthu bil kitabil mubin, wanda aka aiko shi da littafi mai bayani, wato littafin alqur'ani. Alfariq bainal huda wad dalal, mai rabe tsakanin shiriya da bata, wal ghayyi war rashad, da al ghayy bata, war rashad da shiriya, duka wato ma'anoninsu a Hausa shiriya da bata. Sai dai misali idan an ce alhuda shine shiriya, shiriya wanda yake bisa ilimi. Ad-dalal bata, bata na rashin shiriya, na rashin ilimi. Al-ghayy shi kuma wato bata ne amma na zalunci, mutum ya zalunci kansa ya bata da saninsa. Ar-rashad shiriya wanda yake wato bisa faɗakuwa, bisa sani. Wa shakki wal yaqin, kuma littafi wanda yake bambance shakka da yaqini. Duka wannan bayani ne akan siffofin littafin da Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi, wato Alqur'ani. Alqur'ani shine mai bambance tsakanin shiriya da bata, shine mai bambance tsakanin shakka da yaqini. Yace anzalahu linaqra'ahu tadabbura, ya ce Allah madaukakin sarki ya saukar da shi, wato littafin Alqur'ani, linaqra'ahu tadabburan, don mu karanta shi muna halin tadabburinsa. Mu rinka karanta Alqur'ani bisa tadabburi. Wato tadabburi shine lura da ma'anoninsa, da wa'aztuwa da wa'azozinsa, da kuma wato bin umarni da hani da aiki da shi. Wa nata'ammaluhu tabassura, kuma mu yi lura a cikinsa, mu yi ta'ammulinsa, mu lura da shi, mu yi nazari a cikinsa, tabassuran, muna masu wato muna halin amfani da basirarmu wajen lura da ma'anonin Alƙur'ani. Wa nas'ada bihi tadhakkura, kuma mu rabauta da shi, da Alƙur'ani, mu rabauta tadhakkuran, wato muna halin masu wa'aztuwa da shi. Wa nahmiluhu ala ahsani wujuhihi wa ma'ani, kuma mu fassara Alƙur'ani, mu fassara shi bisa mafiya kyan ma'anoninsa da fiskokinsa. Mana mu ɗauki lafuzan mu ɗora su bisa mafi kyan ma'anoninsa. Wa nasduqa bihi wa najtahida, ko wa nusaddiqa bihi wa najtahida ala iqamati awamirihi wa nawahihi.
Wa nusaddiqa bihi, kuma mu gaskata shi, mu gaskata Alqur'ani. Wa najtahida, kuma mu yi ƙoƙari ala iqamati awamirihi wa nawahihi, mu yi ƙoƙari wajen tsayar da umurninsa, wato umurni da suke cikin Alqur'ani, wa nawahihi, da kuma hane-hane ko hani da suke cikinsa, mu yi ƙoƙari wajen tsayar da su, wato wajen yin aiki da su. Yace wa najtaniya thimara ulumihi an-nafi'ati al-musila ila Allah subhanahu min ashjarihi. Yace kuma wa najtaniya thimarahu, wa najtaniya thimara ulumihi an-nafi'a, kuma mu tsinki ƴaƴan amfaninsa, ƴaƴansa. In an ce asimar shine ƴaƴan itatuwa. Idan bishiya ƴaƴanta in sun nuna, akan je a tsinka, a ci moriyarta, a ci gajiyanta, a yi amfani da su. Wannan shine ma'anar da yake nufi, shine wa najtani thimara ulumihi, kuma mu tsinki ƴaƴan amfani na wannan littafi, wato mu ci moriyarsa, mu fa'idantu da iliminsa, ilimin da ke cikinsa, fa'idoji na ilmummuka da suke cikin Alƙur'ani, annafi'a, masu amfani, masu fa'ida, almusila ilallahi subhanahu, waɗanda suke isarwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, min ashjarihi, daga bishiyoyinsa. Yawa, daman shi yasa ce mana simar, ‘ya'yan itatuwa. A nan yana kamanta mana wato ilmummuka da suke cikin Alƙur'ani ne, ilmummuka masu amfani, to shine yake kamanta mana su kamar bishiyoyi ne, bishiyoyi masu ba da ‘ya'ya masu amfani. Sai bishiyan mangoro, bishiyan gwaiba, bishiyan kaza, bishiyan kaza, bishiyoyin da ake tsinkan ‘ya'yansu ana amfani da su. Kamar haka ya siffanta mana Alƙur'ani. Alhaƙiƙa idan mun duba ilmummuka da suke cikin Alƙur'ani, za mu ga ilmummuka ne masu matuƙar amfani, masu raye zukata. Ilimin sanin Allah Maɗaukakin sarki, sanin girman Allah da ɗaukakarsa, da sanin kamalarsa, ta hanyar sanin sunayensa da siffofinsa, da sanin addininsa, ta hanyar sanin umarninsa da haninsa, da sauran wa'azuzzuka da ayoyi da suke cikin wato Alƙur'ani waɗanda suke shiryarwa zuwa ga ilmummuka masu amfani, ilmummuka masu raye zukata, ilmummuka masu gyara halaye da ɗabi'u, masu gyara ayyuka, masu haifar da kyawawan ayyuka waɗanda ake samun yardar Allah Maɗaukakin sarki da su. Shine yake isharan cewa an saukar da Alƙur'ani ne don mu samu waɗannan fa'idoji, waɗannan ilmummuka masu matuƙar amfani. Ya ce, wa rayahinil hikami min baini riyadihi wa azharihi, kuma don mu fa'idantu da rayahinil hikam, da kayan ƙamshi na hikima. An ce rayahin shine dukkan abin da ake shanshanawa a ji ƙamshi, ƙamshi mai daɗi. To, da kayan ƙamshi na hikimomi waɗanda suke cikinsa, min baini riyadihi wa azhari, waɗanda suke tsakanin riyadihi, dausayoyinsa, dausayi na Alƙur'ani. Duk wannan yana kamanta mana Alƙur'ani ne don wato musan irin fa'idoji da ilmummuka masu girma da ya ƙunsa. Shine yake mana abin da ake kira tashbihi, wato yadda yake kamanta mana Alƙur'anin da abubuwa waɗanda suke abubuwa na zahiri, waɗanda muke ganin su, waɗanda mun san amfanin su a zahiri. To kamar haka Alƙur'ani yake, kai ya mafi. Yace fa huwa kitabu dallu alaihi liman arada ma'rifatahu, fa huwa kitabuhu dallu alaihi liman arada ma'rifatahu. Yace lallai littafin Alqur'ani Kitabuhu, littafin Allah ne, addallu alaihi, mai nuni zuwa ga Allah madaukakin sarki. Littafi ne wanda zai sa ka san Allah, ka san girman Allah, ka san kamalarsa, ka san siffofinsa, sa'annan kuma ka san cancantarsa ga bauta. Shine addallu alaihi liman arada ma'rifatahu, ga duk wanda yake so ya san shi, duk wanda yake so ya san Allah, to ya ɗauki littafin Alƙur'ani ya karanta shi, ya tadabburinsa, ya lura da ilmummuka da suke cikinsa na bayani game da siffofin Allah maɗaukakin sarki, to lallai zai san Allah maɗaukakin sarki. Yace wa tariquhul musilatu lisalikiha ilayhi. Kuma wannan littafi Alqur'ani shine tariquhu, shine hanya ce ta Allah, hanyar Allah ce, almusilatu ilayhi ko almusilatu lisalikiha ilayhi, mai sadar da wanda yake binta zuwa gare shi. Alqur'ani hanya ce wacce za ta sadar da mutum zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Wa nuruhul mubinu alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat. Yace kuma Alqur'ani nuruhu, haskensa ne, hasken Allah ne maɗaukakin sarki. Al-mubin, wanda yake bayyananne, alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat, wanda wato dufai suka haskaka saboda shi. Ma'ana Alƙur'ani haske ne wanda yake haska duhu. Mutane suna cikin duhu, suna cikin ɓata. Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya saukar masa da Alƙur'ani, ya haska musu hanya, ya haska musu basira, suka shirya, suka rabauta a duniya da lahira, suka samu rayuwa a cikin zukatarsu, suka samu rayuwa mai daɗi a duniya da lahira. Wa rahmatuhul muhdatu, wa rahmatuhul muhdatu allati biha salahu jami'il makhluqat. Kuma wannan littafi Alqur'ani rahamar Allah ce, almuhdatu, wacce Allah ya yi kyautarta. Rahamar Allah ce wacce Allah madaukakin sarki ya kyautarta ga mutane, allati biha salahu jami'il makhluqat, wacce da ita ne dukkanin halittu za su gyaru. Rahamar Allah wacce da ita halittu suke gyaruwa shine Alqur'ani. Was-sababul wasilu bainahu wa baina ibadihi idan qata'atil asbab. Kuma littafin Alqur'ani shine as-sababul wasil, shine igiya alwasil mai sadarwa, ita ce igiya mai sadarwa bainahu wa baina ibadihi, igiya mai sadarwa tsakanin Allah da bayinsa. Mecece ko wace igiya ce take sada tsakanin Allah da bayinsa? Shine Alqur'ani. Alqur'ani igiyar Allah ce wacce take sadar da tsakaninsa da tsakanin bayinsa. Idan qata'atil asbab, idan sauran igiyoyi, idan dukkanin hanyoyi da sauran igiyoyi sun yanke, to babu igiya da za ta saura sai igiyar Allah maɗaukakin sarki wacce take sadarwa zuwa, take sadar da bayi zuwa gare shi. Wacce ce wannan igiya? Ita ce Alƙur'ani. Wa babuhu al'azamu alladhi minhu ad-dukhul. Kuma littafin Alƙur'ani shine babuhu, shine ƙofar Allah maɗaukakin sarki al'azam mafi girma, allazi minhu ad-dukhul, wanda daga wannan ƙofan ake shiga zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Idan bawa yana so, ita wace ƙofa zai shiga? To zai shiga ne da ta ƙofarsa mafi girma, ita ce Alƙur'ani. Fala yughlaqu idza ghulliqatil abwab. Wannan ƙofa wacce ita ce ƙofar Allah mafi girma, wato Alƙur'ani, fala yughlaqu, ba a rufe shi, Idza ghulliqatil abwab, idan an rufe sauran ƙofofi. Idan an rufe sauran ƙofofi masu isarwa zuwa ga Allah madaukakin sarki, to wannan ƙofa ita ba za a rufe ta ba, wato ƙofar Alƙur'ani. Wa huwa Siratul Mustaqim alladhi la tamilu bihi al-ara. Kuma littafin Allah Alƙur'ani huwa Siratul Mustaqim, shine hanya madaidaiciya, alladhi la tamilu bihi al-ara, hanya madaidaiciya wacce ra'ayoyi ba sa karkata da shi. Ma'ana duk mutumin da ya yi riko da Alƙur'ani to ra'ayinsa ba zai karkace ya ɓata ba, ra'ayinsa zai zama yana kan as-siratul mustaqim, hanya madaidaiciya ne. Haka duk mutumin da yake so ya zama mai kyakkyawar ra'ayi, ra'ayi ingantacce, ra'ayi wanda yake kan hanya madaidaiciya, to ya riko da Alƙur'ani, ya zama ra'ayoyinsa gaba ɗaya ya dace da Alƙur'ani. Wa dhikrul Hakim alladhi la tazighu bihi al-ahwa, kuma shine az-zikrul Hakim, shine ambato wanda yake na hikima, alladhi la tazighu bihi al-ahwa, wanda al-ahwa wato zukata ba sa karkacewa da su ko da shi. Shine ambato Alqur'ani, ambato ne, azzikir ne, alhakim wanda yake cike da hikima, wanda duk mutumin da ya riko da shi to son ransa ba zai karkace ba, zai zama son ransa shine abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Don haka mutum idan ya zo ya zama mai riko da Alƙur'ani, to lallai son zuciyarsa, son ransa ba zai karkace ba. Wan nuzulul karimul ladhi la yashba'u minhu ulama, kuma shine an-nuzulul karim, kuma shine masauki wanda yake na karamci, wanda la yashba'u minhu ulama, wanda malamai ba sa koshi da shi. La tafna ajaibu, kuma ajaibuhu abubuwan mamakinsa ba sa ƙarewa. Wala tuqli'u sahaibu, ko wala tuqla'u sahaibu, kuma ba a cire giragizansa. Wannan magana ce da Larabawa suke faɗa, wanda suke nuni zuwa ga duk abin da ba za a iya kawar da shi ba, to suna siffanta shi da irin wannan ibara. Shi yasa babban dutse wanda ba a iya isa zuwa ga ƙarshensa, wannan ana kiransa da sunan ƙal'a. Ƙal'a ma'ana shi wannan ya fi ƙarfin a cire shi, wato ba za a iya isa zuwa gare shi. To haka sai ake kamanta girgije, hadiri, girgije, ana siffanta shi idan ya zama girgije mai girma, ana siffanta shi ma a kira shi da sunan ƙal'a. Ma'ana yana da girman da wato ba za a iya isa gare shi ba, ba za a iya cire shi ba. Ma'ana abin nufi shine Alƙur'ani ba a, wato Alƙur'ani kamar ka ce gagar koyo ne ko gagar badau, ko kamar yadda Hausawa suke faɗa, shine ma'ana baka isa ka abin nan ɗinsa ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake haddi wa Larabawa duk da fasaharsu da iya maganansu cewa su masu kawo irin Alƙur'ani suka kasa. Wala tanqadi ayatu, kuma ayoyinsa ba sa ƙarewa. Alƙur'ani yana ƙunshe da ayoyi, ayoyin shari'a da kuma bayanin ayoyi, dalilai na halittu, to ba sa ƙarewa. Kullum idan za ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta shi, kai tadabburinsa, ka san ka riga da ka san ma'anoninsa, kai tadabburin ma'anonin, kai nazari cikinsu, to sai ka ga Kullum yana nuna maka abubuwa, ilmummuka masu amfani. Don saboda in an ce ayat su ne al'adilla, dalilai waɗanda suke nuni zuwa ga wato ilmummuka masu amfani. Wala takhtalifu dalalatuhu, kuma dalalarsa, wato abinda yake nuni zuwa gare shi, ba sa canzawa. Wato ba za a samu cin karo tsakanin abubuwan da Alƙur'ani yake nuni zuwa gare su. Ƙur'ani idan ya yi nuni zuwa ga abu na shari'a, ba za a samu kuma ta wani wajen ya soke wannan abun ba, ba za a samu cin karo. Don haka duka dalalan Alƙur'ani ba sa saɓawa. Yace kullama zdadatil basairu fihi ta'ammulan wa tafkira zadaha hidayatan wa tabsira. Yace duk lokacin da albasair, tunani da hankula, duk lokacin da suka ƙara ta'ammulan, suka ƙara nazari a cikinsa, wa tafkiran da tunani a cikinsa, to zadaha hidayatan wa tabsira. To alƙur'ani zai ƙara ma ƙwaƙwalwa da tunani da wannan hankula ɗin zai ƙara musu shiriya da basira. Mana duk lokacin da mutum ya zama yawan nazari a cikin ma'anonin Alƙur'ani, yana ɗaukan aya guda ya yi nazari a cikinta, ya kalli wato dalalanta ta kowane fiska, to a lokacin wato basirarsa take ƙara kaifi, zai zama mai ƙarin kaifin basira, ya zama mai ilimi, ya zama ƙwaƙwalwarsa za ta ƙara buɗuwa, ta zama ƙwaƙwalwar tana da tunani, tunani mai kyau, tunani na shiriya, na basira. Ya ce wa kullama bajjasat ma'inahu fajjara laha yanabi al-hikmati tafjira. Ya ce kuma duk lokacin da ma'inahu, ma'in shine idanuwan ruwa na Alƙur'ani, duk lokacin da suka bubbuɗu, to a lokacin kuma wa'annan maɓuɓɓugan ruwa ɗin amma na hikima, a lokacin su kuma za su rinka ɓuɓɓugowa ne, matuƙar ɓuɓɓugowa. Ma'ana a nan ma yana kamanta mana irin yadda Alƙur'ani yake ba da ilimi ne. Ma'ana duk abin da ka ɗan buɗe na ilimi ka samu a cikin Alƙur'ani, to zai ƙara buɗa maka waɗansu ƙofofin ilimi ne. Shi ne mana misali da irin wannan, wato kamar a ce idanuwan ruwa inda ruwa yake ɗan bugowa ƙanana ƙanana, in ka zo ka buɗa, to kuma sai ka ga ruwan ya ci gaba da ɓulɓula, yana ɓuɓɓugowa da yawa. Yace fa huwa nurul basairi min amaha. Alqur'ani shine hasken hankula da tunani min amaha, daga makantanta. Ma'ana menene yake ba da basira ya dawo da ido da kallon hankula bayan da sun kasance makafi ba sa gani? Shine Alƙur'ani. Yace wa shifa'us suduri min ada'iha wa jawaha. Kuma Alƙur'anin nan shifa'us sudur, wato waraka ne, warakan zukata ne, min adwa'iha, daga cututtukanta, wa jawaha, da dukkan abin da zai same ta na cuta ko annoba. Duk abin da yake samun zuciya na cuta, na rashin lafiya, tsatsan zuciya da lalacewar zuciya, to Alƙur'ani magani ne. Wa hayatul qulub, Alƙur'ani rayuwar zukata ne. Wa ladhatun nufus, kuma daɗin zukata ne. Wato idan mutum yana so ransa yayi daɗi, to ya rinka karanta Alƙur'ani yana tadabburin ayoyin, to kullum zai rinka samun nutsuwa da daɗin rai. Wa riyadul qulub, kuma Alƙur'anin nan dausayin zukata ne, wajen shaƙatawan zukata ne. Wa hadil arwahi ila biladil afrah, kuma Alƙur'ani mai kora rayuka ne. Al'arwah, ruhi, zuciya, rai.
Hadi, shi alqur'ani hadi ne, wato mai kora zukata ne ila biladil afrah, zuwa garuruwan al-afrah, farin ciki. Na ne biladul afrah, garuruwan farin ciki? Su ne aljanna. Alqur'ani yana kora zuciya zuwa ga aljanna. Wal munadi bil masa'i was sabah, kuma alqur'ani mai kira ne bil masa'i was sabah, safe da yamma yana kira, yana cewa ya ahlal falah, hayya alal falah. Alqur'ani yana kira safe da yamma, yana cewa ya ahlal falahi, hayya alal falah, ya ku ma'abota rabauta, hayya alal falah, ku taho ku zo ku zuwa ga rabauta. Nada munadil imani ala ra'si siratil mustaqim, mai kiran imani yayi kira akan hanya madaidaiciya, yake cewa ya qaumana ajibu da'iyallah, ya ku mutanenmu, ku amsa mai kiran Allah madaukakin sarki, wa aminu bihi, kuma ku yi imani da shi, yaghfir lakum min dhunubikum, zai gafarta muku zunubanku, wa yujirkum min azabin alim, kuma zai tsiratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Duka wannan yana bayani ne akan wato matsayin alƙur'ani. Mutane su san alƙur'ani, su san wani irin littafi ne littafin alƙur'ani. Alal haƙiƙa, yadda muka ji wato Ibn al-Qayyim yayi wannan bayani, mun san cewa alƙur'ani littafi ne mai girma. Da wannan za mu san cewa lallai ashe bai kamata bawa ya ƙaurace mu alƙur'ani. Dole ne mu koma ga alƙur'ani, mu karanta shi, karantawa na tadabburi da neman ilimi da neman shirya da neman haske da rahama da waraka a cikinsa, sai mu samu rabauta a duniya da lahira. Sai ya ci gaba da cewa walaqad kana kamalul insani bil ilmi nafi'i wal amal salih. Yace haƙiƙa kamalar mutum tana kasancewa ne, tana samuwa ne da waɗannan abubuwa guda biyu: bil ilmin nafi'i, da ilimi mai amfani, wal amali salihi, da kuma kyakkyawan aiki. Da waɗannan mutum zai samu kamala. Ai kowane mutum yana so ya zama kamili, mai kamala, kamalan imani, kamalan addini da kamalan musulunci. To wannan kamala tana samuwa ne bil ilmin nafi'i wal amali salih, da kyakkyawan da ilimi mai amfani da kuma kyakkyawan aiki. Wa humal huda wa dinul haqq, sune shiriya da addinin gaskiya. Wa bi takmilihi li ghairihi fi hadain al amrayn, da kuma kammalawansa ga waninsa a cikin waɗannan abubuwa guda biyu. Ma'ana, yaushe mutum zai samu kamala? Idan yi waɗannan abubuwa guda biyu, ya kammala kansa, sa'annan kuma ya kammala waninsa. Ka kammala kanka ta hanyar ilimi mai amfani da kyakkyawan aiki, ka zama kullum mai neman ilimi mai amfani, sa'annan kuma mai aikata kyakkyawan aiki. To idan ka kammala kanka, sai kuma ka yi sa'ayi, ka yi ƙoƙari wajen kammala waninka. Wato idan ka san ilimi, ka yi aiki da shi, sai kuma ka yi ƙoƙarin karantar da waninka, ka ilmantar da waninka, ka kira shi zuwa ga wato wannan alheri da Allah ya shiryar da kai zuwa gare shi. Shine ce kama ƙala ta'ala, kamar da Allah madaukakin sarki yace wal asr innal insana lafi khusr. Allah ya rantsuwa da zamani, yace lalle mutum yana cikin, lalle jinsin mutum yana cikin hasara, illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilus salihat, suka yi kyakkyawan aiki. Al-iman shine al-ilmun nafi, imani, ilimin imani, ilimi mai amfani, wa amilus salihat, kuma suka yi kyakkyawan aiki, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. A matakin farko mutum yayi a kansa, yayi imani, yayi kyakkyawan aiki, sa'annan kuma sai kuma yayi wasiya ma waninsa, yayi wasiya bil haqqi, da gaskiya. Riko da gaskiya shine wannan ilimi mai amfani da kuma wannan kyakkyawan aiki. Wa tawasau bis sabr, kuma suka yi wasiya da haƙuri. A cikin wannan sura malami ce aqsama subhanahu, Allah madaukakin sarki yayi rantsuwa, yace anna kullu ahadin khasirun, Lalle kowane mutum mai hasara ne illa man kammala quwwatahu al-ilmiyya bil imani wa quwwatahu al-amaliyya bil amali salih. Dukkan mutum mai hasara ne sai wanda ya cika ƙarfinsa na ilimi, alƙuwar ilimiyya, ta hanyar yin imani da Allah da koyon ilimi mai amfani, sa'annan kuma ya cika quwwatahul amaliyya, ƙarfinsa na aiki, ta hanyar aikata kyakkyawan aiki. To sa'annan kuma wa kammala ghairahu, sa'annan kuma ya kammala waninsa, ma'ana bayan ya gyara kansa sai kuma ya yi ƙoƙarin gyara waninsa, bitausiyati bil haqqi, yayi wasiya da mawaninsa da bin gaskiya, wasabari alaihi, da yin haƙuri akan bin gaskiya ɗin. Yace fal haqqu huwa al imanu wal amalu. Yace gaskiyar nan inda yace wata wasau bil haqqi, gaskiyar nan shine al imanu wal amal, shine imani da aiki. Yace wala yatimmani illa bis sabri alaihima, kuma waɗannan ba za su cika ba sai mutum ya zama mai haƙuri a kansu. Imani sai ka zama mai haƙuri akan imani, hakan nan kyakkyawan aiki sai ka zama mai haƙuri akan kyakkyawan aiki. Wattawasi bihima, da kuma yin wasiya da su, wato shine wasiya ma waninka da su, da gaskiya, wato imani da kyakkyawan aiki. To anan yace asali yana magana ne akan wato yadda mutum zai samu kamala. Afwan, naso mu ƙarisa gaba ɗaya muƙaddimar. To, amma kuma saboda lokaci ina ga abin da kamata mu taƙaita. In ya so insha Allah karatunmu na gaba za mu ƙarisa muƙaddima ɗin. Abinda muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa, ya amfanar da mu da shi. Abinda muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya yi mana afuwa, ya ba mu ilimi a kansa. Assalamu alaikum.